Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar da na yi bayani a shafina na TikTok mai suna Sharifawa Tech, zan yi full video akan yadda za ka samu garaɓasa, ko kuma in ce kyauta, ta kamfanin MTN ta data 250 MB wanda za ka yi ta yi suna ta baka har sai ka tara adadin gig ɗin da ka ga ya maka ko kuma da kake so ya ishe ka, sannan za ka daina yi. So wannan garaɓasa ce da ake yi ta kamfanin MTN, shi sa na ga ya kamata in kawo muku wannan bidiyo wanda za ka yi ta samun 250 MB, 250 MB, ka yi ta yi har sai ka tara ko MB nawa kake so ko gig nawa kake so, sai ka tara sannan za ka bari, sai kuma ka bari in ka gama cinyewa sai ka sake yi. To yanzu za mu je kai tsaye. Da farko za ku iya ku ɗauko application mai suna My MTN app kamar yadda na muku bayani. So kamar da kuke gani, gashi yanzu mun shigo cikin shi wannan application na My MTN app. So za ku ga daga sama gashi nan airtime balance, ba mu da komai. To ga alama a circle nan wajen yellow nan, sai kai clicking a kai. Idan kai clicking zai kawo ka nan. To after ya kawo ka nan, ga wani guri nan an sa manage subscription, sai kai clicking. Zai kawo ka nan gurin, zai ɗan yi running, zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, kun ga wannan da a kaina na sassaka wannan MB ne, MB 250 MB 250 MB. So sai kai clicking akan na farkon nan, misali My MTN app, zai kawo ka wannan shafin, zai ɗan yi running, sai ka jira shi. A nan ne za su baka shi ainihin kyautar 250 MB ɗin wanda za ka yi ta yi suna baka. Sannan kuma in ka tara ko how many gig ka tara, ko 10 gig ka tara ko 11 gig, ya danganta, to 24 hours yake yi yake expire. Kaga mai kamanta yadda datan nan ta yi tsada. To sai ka danna akan buy again kamar yadda kuke gani, gashi nan zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, ga daga ƙasa wani guri an sa proceed to pay, sai ka clicking. In kai clicking shi ma sai ka ɗan tsaya, zai yi processing. After ya gama processing zai kai ka wani sabon shafi na daban kamar yadda kuke gani, gashi nan. Muna jira ya gama processing, zai kai mu wani shafi na daban. So zai kawo ka wannan shafin payment, gashi nan. To za ku ga pay with airtime, za ku ga gashi nan yana loading, yana tafiya, ma'ana yana cike gurin da alamun yellow color. So sai mu bar shi sai ya gama cikewa. Idan ya gama cikewa sai kuma mu je step na gaba inda za mu nuna muku yadda za su ba mu wannan 250 MB ɗin. Kuma haka za mu yi ta yi, za su yi ta ba mu 250 MB, 250 MB har sai mun tara. Kun ga in ka sa sau biyu kana da 500 MB, in ka sa sau huɗu kana da 1 gig. So sai 24 hours kuma yake. Kaga in kana da wani abu da za ka ɗauko mai nauyi ko za ka yi updating ɗin wayarka ko cikin 24 hours za ka iya duk abin da za ka yi. Duk wanda abu da ka san in yana ci maka data, to za ka iya amfani da wannan abu ka yi. In ya gama sai ka yi clicking akan ƴar kibiyar nan, zai kawo ka nan. To idan ka yi clicking akan wannan kibiyar, ga wani guri an sa pay, sai ka yi clicking. Za ku ga ba mu da komai, zero, naira zero ne akan wayar, ba komai. So kun ga yanzu data top up success. Kun ga you have successfully purchased my MTN referral incentive 250 MB at zero. To wannan shine yadda ake. Kun gani gashi nan an ba mu 250 MB. To haka idan muna so mu ƙara yi haka za mu ta yi, za su yi ta ba mu. Kun ga gashi nan an turo message. Bara mu koma message ku gani. Za ku ga cewa sun turo message ɗin cewa gashi nan an ba mu 250 MB. Kun gani gashi nan activation of my MTN app referral incentive 250 MB was successfully and expire on 19/11. Kun gani 24 hours zai yi kamar yadda na gaya muku. So wannan shine dai yadda ake samun wannan kyauta ta kamfanin MTN na 250 MB. Amma duk wanda yake da buƙata sai an yi linking ɗin nambarsa tukunna, sannan sai an yi linking ɗin nambarsa tukunnan zai samu wannan kyauta. Za ka iya magana ta WhatsApp domin a yi linking ɗin nambarka domin kai ma ka ma'ana ka mori wannan garaɓasa da ake ta MTN, duba da yanayin yadda data ya yi tsada. To wannan dai shine. Za ka iya ƙara gwadawa ka saka ka danna. In ka danna zai kawo ka nan, sai ka danna manage subscription, sai ka jira zai loading, zai buɗe maka da yadda na yi a farko, step ɗin da na yi a farko kai ma duk shi za ka bi. Sai ka danna akan na farkon nan my MTN app, zai buɗe ma, sai ka danna, gashi nan. So kun ga yanzu ya yi Kun ga yanzu gashi nan yayi. Wannan ɗan yellow button ɗin zai cike da yellow. In ya gama cikewa, sai mu je kai tsaye wajen inda za mu ci gaba ku ƙara gani. Kun gani mun yi karo na farko, to yanzu kuma ga karo na biyu wanda za mu sake yi kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan dai shine yadda ake yi kuma yadda ake samun wannan garaɓasa ta kamfanin MTN da ake ta faman yi ta 250 MB na MTN. Za ka ta tattarawa, za su yi ta baka. Tunda a baya mun yi, kun ga 250, yanzu muka ƙara zai zama mai 500 MB. Haka haka za mu ta yi, mu dinga tarawa, mu dinga amfani da shi wanda 24 hours yake yi. Kaga za ka ɗan rage tunda yanayin yadda datan ma yanzu ta yi tsada, ta ɗan yi tsada haka. So in ya gama cikewa, ga wani kibiya nan yellow, sai ka yi clicking a kai, zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, za ka ga an sa wani guri an sa pay, sai ka yi clicking ka danna akan wannan pay ɗin. Kaga pay ₦0, ba komai a ciki kenan. To kun ga sun ƙara ba mu data top up success. To kun ga wannan shine yadda abin yake. Haka za ka yi ta yi kuma za su yi ta baka. Kun gani har sun turo message gashi nan ta sama, activation waye waye da sauransu. So wannan shine yadda ake yi. Wanda bai gane wani abu ba, ga lambar mu ta WhatsApp nan, zai iya contacting ɗinmu a WhatsApp insha Allahu. Sannan kuma dai kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.